Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life. My
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. So idan wannan ne farkon zuwan ka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, mun gode. So a wannan bidiyo, insha Allah, shine bidiyon mu na uku game da Termux tutorial. Wannan bidiyo ne yadda za ka yi aiki da Termux, yadda ake aiki da Termux. Sai ku biyo mu da tun daga farkon bidiyon har zuwa ƙarshe. Ku daure ku dinga danna mana alamar like, kuma kar ku yi skipping domin ku fahimci bidiyon yadda ya kamata. So kai tsaye za mu buɗe Termux ɗinmu domin mu je mu fara gudanar da aikinmu. So da farko dai muna buɗe Termux, za mu yi apt update. Idan muka update ɗin Termux ɗinmu, sannan za mu yi apt upgrade, sannan sai mu shiga cikin kan tsaye cikin bidiyon gadan-gadan. Yanzu sai apt upgrade. Ok, yanzu sai mu yi clear. Ok, abu na farko da ya kamata ka sani domin ka yi aiki da Termux, ls. Wato ls, idan ka yi ls yana nuna maka gaba ɗaya abubuwan da ke cikin folder da kake ciki, shine amfanin ls. Misali, a Termux ɗin ban yi installing ɗin komai a ciki ba. To amma yanzu tunda mun zo za mu gwada yin aiki da ita, yanzu insha Allahu za mu ɗan bi wani guri mu ɗan je mu ɗan yi muku kwatance, sannan sai mu dawo baya mu ɗora. So idan kana so ka ƙirƙiri folder a cikin Termux ɗinka, za ka yi amfani da wannan command ɗin da za ku ga na shigar yanzu, mkdir, mkdir, sai ka ba da space, sannan sai ka rubuta sunan folder ka. Bari mu sa IDH IDHHT. Ok, idan ka danna, ka rubuta mkdir, ka sa, sai ka ba da space, sai ka sa sunan folder ka, sannan sai ka danna enter. No, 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 ba space. Ok, ina zuwa. Mkdir. Ok, da space nan na manta K ce na sa daga farko, shine matsalar da na samu. IDHHT. Ok, so yanzu na riga na yi creating ɗin folder kenan. Yanzu na ls za ku ga folder nan ta fita. So a cikin folder bana da komai. Shi kuma amfanin kenan, ya kamata ku tsaya ku nutsu sosai. Shi amfanin mkdir shi wannan wajen creating ɗin folder ne. Idan kuma za ka yi creating ɗin, za ka shiga cikin folder da ka yi creating, za ka rubuta cd, sai ka ba da space, sai ka danna mkd, sai ka rubuta cd, sai ka rubuta sunan folder ka IDHHT. So kun ga yanzu ina cikin folder. In na danna ls za ku gani gashi ina ciki. Shi kuma command ɗin da ake duba direction, ka ga a wanne direction kake, za ka rubuta pwd, sai ka danna enter. Gashi nan ya gwada mu yanzu ina cikin /data/data.com/termux file home/idhht. Ok, shi pwd shine yake gwada direction ɗin inda kake. Misali, a cikin bidiyon za mu je muku har matakin yadda za ka yi, za ka ɗauko, misali idan ka zo za ka yi brute forcing, duk da dai bidiyon bai tsashi ba, amma da sannu za ku fahimta. Idan za ka yi brute forcing ɗin abu, kana da abu a cikin memorin ka ba akan Termux ɗike ba, misali file ɗinka na Rocky ko kuma wani abu wanda kake so kai direction ɗinsa ka fara wannan aikin. So duka insha Allah za mu gwada muku yadda za ka directing ɗin Termux ɗinka ta je ta ɗau wannan abin ta fara yin aiki da shi. Ok, yanzu idan kana so ka fito, za ka danna cd, sai ka danna space kawai, sai ka danna enter, yaka ls. Yanzu kaga ka fito daga ciki. Idan kuma ka danna, misali, bari kan mu ga pwd, pwd. Ok, yanzu ina home ne.
/data/data.com Termux file /home. Yanzu ina cikin home ne. Yanzu idan ka rubuta cd dot dot, so yanzu kun ga na bar home na dawo cikin file. In na ƙara cd dot dot, yanzu na bar cikin file na dawo cikin Termux. In na ƙara cd dot dot, yanzu na bar cikin Termux na dawo cikin data. Ku kula sosai, cd dot dot zai yi back ɗinka ne nan kaɗan, shi kuma cd a space ka danna enter, shi kuma zai fito da kai ne gabaki ɗaya, zai dawo da kai free ne nan. Ya kamata ku fahimci wannan. Ok, yanzu na ƙara danna cd dot dot, na dawo iya cikin ɗaya datar kawai, na fita daga wancan. In na ƙara danna cd dot dot, yanzu na fita daga cikin komai. Bari ku ga pwd, kun ga abin da take gwada muni saboda ba na cikin komai gaba ɗaya. Ok, ban sa daidai ba kai, pwd, pwd. So kun gani bata gwada mun ina cikin komai ba saboda ba na cikin komai gaba ɗaya. So yanzu idan ka zo ka samu matsala, in kai ls a nan, kaga abin da ta dinga gwada maka is cannot open directory, permission denied da shauransu. To idan ka samu irin wannan matsalar, kai bayan da ka zo nan wajen, za ka ga ka shiga abu kwata-kwata ba zai yiwu ba. So abin da za ka yi kawai, za ka danna cd, sai ka ba da space, sai ka danna enter, sai ka danna ls. So kun ga shikenan, ka koma cikin abubuwanka normal yanzu, lafiya lau. In kai pwd, za ka kana cikin home, gashi nan home ne daga ƙarshe, kana cikin home. Yau wato lafiya lau ne. Sai kuma misali yanzu idan kana so ka ƙirƙiri folder cikin folder, misali bari mu create mu gani, mkdir, sai mu bada space, sai mu sa Hausa Hackers. Ok, sai ka danna ls. Kun ga kenan ina da folder guda biyu, ga Hausa Hackers, ga kuma IDHHT. Ok, muna so mu shiga cikin wannan folder ta Hausa Hackers, sai mu je kuma mu create ɗin wata folder a ciki. Cd s, za ka iya danna copy ɗin sunan folder da kake so ka shiga, a maimakon ka ce za ka tsaya ka tafa in kana ganin zai ɓata maka lokaci. So za ka iya danna copy. In kai copy ɗinsa, kawai ka matse kan screen ɗinka, sai ka danna paste ɗin, sai ka danna. To lafiya lau ne, gashi yanzu ya shigar da mu ciki. Bari mu pwd domin ku ƙara tabbatarwa. Yanzu gashi nan muna cikin /data/data termux.com file home, sannan muna cikin /HausaHackers. Ok, fatan kun fahimta. Kamar yadda na faɗa muku, idan ka danna cd dot dot, so zai fito da kai kaɗan ne nan. Yanzu ya fito da ni daga cikin Hausa Hackers, ina cikin home. Bari ku gani, ls, yanzu ina cikin home, pwd. Ok, fatan kun fahimta. Idan ka danna kuma cd, sai ka bada space, sai ka danna enter, nan ma ko a cikin wacce folder kake, ko a cikin folder 100 kake, to direct zai dawo da kai cikin home ne nan. Ya kamata ku fahimci wannan abu. Ok, Allah sa kun fahimta. Shi kuma wannan clear, idan ka rubuta clear, zai goge duka a typing ɗin da kai a cikin terminal ɗinka, zai goge maka shi gaba ɗaya. Shi kuma shine amfanin clear. Ok, lafiya lau ne. Yanzu bari mu shiga cikin IDH ɗinmu, mu je mu creating ɗin file. A cikin baya, a tutorial ɗinmu na baya, na gwada muku ku installing ɗin nano. Shi kuma nano shine amfanin yin downloading ɗin file. Ok, sai mu je mu sa cd idhht. Yanzu kun ga muna ciki kenan. Yanzu to idan za ka yi creating ɗin file ba folder ba, shi kuma ba da mkdir ake amfani ba, za ka rubuta nano, sai ka sa sunan, sai ka ba da space, sai ka sa sunan abin nan ɗinka, file ɗinka. Bari mu gani, www.id a www.idh. Ok, no, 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 bari mu sa www ww3. Ok, wannan shine sunan a name ɗin file ɗinmu. Sai mu sa dot.
Txt. Dole ne a gaban sunan file ɗinka sai ka rubuta .txt ɗin nan. Ya kamata ku fahimta sosai a nan wajen. Idan baka sa .txt ɗin nan ba, ba zai yi ba. Sannan idan ka yi haka, sai ka rubuta, sai ka danna enter. So gashi yanzu nan ya kawo mu cikin file ɗinmu da muka yi creating. Bari mu gani. To bari mu saka abubuwa a cikin file ɗinmu. Hausa Hausa haka, sai ka danna wannan ya sako ƙasa, sai mu sa cyber exploit Hausa, sai mu sa I D I D I D H H T. Ok, to yanzu ka gama rubuta abubuwan da ke cikin file ɗinka. Ya danganta da irin abin da za ka yi, ma ajiyar wasu abubuwa za ka yi a cikin file ɗin ko kuma ma menene dai, lafiya lau ne nan. In kuma ma password list ne kake so ka mai da shi dai, kun ga dai yadda muka yi. So yanzu idan ka gama yin rubutu, kana so za ka saving ɗinsa a ciki, to za ka danna control. Ga wani gu a nan gun an sa CTRL ɗin nan, wato yana nufin control. Sai ka danna control O, sai ka danna enter. Ok, afwan, control O, babban O ce za ka mai da keyboard ɗinka ya koma manyan baki. Sannan sai ka danna control ɗin, sai ka danna O, sai ka danna enter. Ok, no. So yanzu wannan ina fatan kun fahimta. Yanzu misali bari mu shiga cikin file ɗin da muka yi creating domin ku gani. Cd ww3.txt, sai mu danna enter. No, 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 ba zai ba. Ok, shi yanda ake buɗe file mai irin .txt ɗin nan, ko downloading ɗinsa kai, za ka rubuta cat, sai ka rubuta sunan. Kun ga yadda na rubuta ɗin nan, sai ka rubuta sunan abun nan ɗinka, sunan a file ɗinka, ww3.tx, aha, txt, sai ka danna enter. Cat, ban sa daidai ba, afwan. Cat ww3.txt, wayya ne ls cat. Ok, ashe wai ww ɗin guda biyu nake sa, ni kuma guda uku ce nan a cikin sunan. Wannan shine matsalar. Ok, yanzu cat ɗin ne nan, cat za ka sa, sai ka sa www, sai ka sa 3, sai ka danna dot, sai ka danna tst, sai ka danna enter. Ok, kun ga yanzu ya mun catting ɗinsa, ga abin da ke cikin file ɗin nan: Hausa Hackers Cyber Exploit Hausa IDH. Ok, so bari mu sake yin wannan, mu sake yin creating ɗin wani file, saboda na ga a can ciki da zan fito kamar ba ku fahimci yadda gurin yake ba wajen yin saving ɗin file ɗin da kuma yadda za ka yi ka danna ya fito da kai. Ok, da farko idan ka zo misali nano, sai mu sa new, Sai mu sa .txt, sai ka danna enter. So kaga yanzu kenan ya kawo ka kai creating din file new.txt. Yanzu yana tambayar ka ka sa abubuwan da aka sa, sai ka zo ka sa abubuwan da zaka sa, sai ka sa, sai ka sa kamar dai haka dai da shauransu. Ok, lafiya lau. Idan ka gama, sai ka mai da keyboard ɗinka babban baki, sai ka danna CTRL ɗin nan, wato control, sannan sai ka danna capital O ɗin nan, sai ka danna enter, sannan sai ka ƙara danna keyboard ɗinka ya koma babban baki, sannan sai ka danna CTRL ɗin nan, ka danna X ɗin nan. Shikenan ka yi installing, ka fito waje. Sai kai ls, za ka gani ga file ɗinka nan guda biyu, da new.txt da w.txt. Ok, to wannan shine nan yadda ake creating ɗin file da kuma folder. So a nan za mu dakata saboda na ga bidiyon ya fara tsashi sosai, ba ma so ya cika tsashi sosai. So amma kuma ba mu gama yin bidiyo game da yadda ake aiki da Termux ba. Ina ganin kamar nan gaba za mu ƙara bidiyo kamar guda uku a cikin yadda ake aiki da Termux sosai. So insha Allah wannan shine part 1 a cikin yadda ake aiki da Termux. So ku kasance da mu, ku dinga danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode sosai, sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani bidiyon.